Bismillahirrahmanirrahim. Da ma a ce kashi na 12. Sandarewa Sadiq ya yi a tsaye, sannan ya ce, "Na gode, in har wayata na shiga bari na kira ta." Mina ta bisa da kallo cike da mamakin yanayin nasa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka hango tsananin damuwa a cikin ƙwayar idonsa. Ta yi gaba zuciyarta cike da tunani. Ita kanta ba za ta iya zaman makarantar nan ba babu Nadiya ba. Ina kwance na yi shiru, na ji waya gabana ya faɗi. Na kalli kiran, ina gani na ga sunansa. Wata ajiyar zuciya na sauke, sannan kamar ba zan ɗauka ba, na ɗauka na kara a kunne na. Ina jin yadda ya saki nan nauyar ajiyar zuciya. Shiru ne ya biyo baya kusan saƙon 30, sannan na nesa na ce, "Idan ba za ka yi magana ba shikenan, sai an jima." A raunani ya ce, "Nadiya, na je makaranta baki zo ba. Na san duk baki son gani na ne, amma ki fito don Allah, gani a ƙofar gidanku. Ko da ba za ki yafe min ba, mu yi ban kwana." Limshe idanuna na yi kamar ba zan yi magana ba, na ce, "Gani nan zuwa." Ina ji ya sauke ajiyar zuciya, na kashi na yunƙura na miƙa. Ni ma na ƙosa in gansa, zuciyata na azalzala ta da ganin kyakkyawar fuskarsa ma'abociyar kyau da kwarjini. Haka na zura hijab ɗina dogo na fito a tsakar gida, na tarar da Surayya tana yanka alayyahu na girkin rana. Da ƙyar na motsa baki na ce mata, "Ina zuwa, na yi baƙo." Na fice. Ta bi ni da kallo. Umma ce ta fito tana tambayar ta ina za ni. Ta ce mata na yi baƙo ne. Ta girgiza kai ta shiga kicin. Kamar ba zan buɗe ba haka na buɗe na shiga. Ƙamshin turaren sa ya bugi hanci na, na kau da kaina gefe. "Ina kwana, Nadiya? Shirin nan baki san zai yi affecting ɗina ba? Fushinki zai tarwatsa min zuciya. Nadiya, soyayya gaskiya ce, sannan zuciya kamar asusun kuɗi take wadda ake zuba kuɗi, duk lokacin da za a cire kuɗin sai an fasa asusun. Haka ma soyayya ke a zuciyata. Tabbas in har zan cire ta sai na fasa ta. Ki yi haƙuri ki gafarta min, kin ji? Ban san me yake damuna ba Nadiya. Ina losing control ɗina idan ina tare da ke. Ina son ki so mai tsanani. Nadiya, akan ki yana bai taɓa fushi da ni ba sai jiya. Haka na kwana ban yi bacci ba." Murmushi na yi, tausayin sa ya kama ni cikin zuciyata, na ce, "Sai ka ce an faɗa masa ni ɗin na iya yin bacci ne a rashin sa. Shikenan, na ji, na yafe maka, amma ka sani duk ranar da kai ƙoƙarin maimaita abin da kai, duk sanda nake yi maka zan iya haƙura da kai. Ba zan bari soyayya ta yi sanadin da zan faɗa halaka ba." Ajiyar zuciya ya sauke, na amince, na yadda, ba zan kuma ba. Na kalle sa na kashe masa ido. "Har ka rame." Harara ta yayi, "Dole ki ce hakan mana. Yanzu dai na samu sassauci tunda an yafe min. Zuciyata da gangan jikina haɗe da ruhina za su samu sassauci. Nadiya, yanzu ki yi min alƙawari ɗaya." Na yi saurin kallon sa na gyaɗa masa kai. "Ina sauraron ka." "Ba za ki taɓa rabuwa da ni ba, komai rintsi za ki zauna da ni, za ki aure ni, mu zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya." Na yi shiru ina kallon sa, tabbas wannan alƙawari ne mai matuƙar girma. Na rufe idona da tafin hannuna, ya ji wani abu zirganin zaren yatsuna, ya yi dariya. "Kin ɗauka?" Na gyaɗa masa kai, sannan na ce, "Kai ma ka ɗauka, babu wani abu mai girma da zai gifta ya sa ka haƙura da ni ko ka rabu da ni komai rintsi." Murmushi ya yi. "Babu abin da zai raba mu." Wayarsa ce ta yi ƙara, ya kalla, sannan ya kalle ni ya ce, "Yaya ne." "Hello yaya." Sagir ya yi murmushi ya kalli Momi da Hajja da ke gefensa ya ce, "A ka warke daga ciwon soyayyar, shikenan, bari na koma, dama na zo jinya ne." Dariya Sadiq yana kallo na, samun kaina ne da fara'a ni ma. "You mean ka zo yaya? Dama kana da niyyar dawowa ne?" "A'a, jin halin da kake ciki yasa na biyo jirgin sassafe. Yanzu ga ni tare da su Hajja. Ka dawo gida mu tattauna akan ita yarinyar. Kaga kafin in yi wata tafiyar sai na je nema maka aurenta ko?" Daɗi ne ya kashe Sadiq, ya sa wayar a speaker sannan ya ce, "Yaya, kace zaka je nema min aurenta, to tabbas daga can za mu wuce wajen taka matar antina, kai ma a nemo maka a ɗaura rana ɗaya." Dariya Sagir ya ce, "Shikenan, an gama. Yau zani wajen ta mu fahimci juna, tunda muka haɗu ban je ba, amma yau zani, in ya so sai mu ga yadda za a yi in ta amince." Gaba na yanke ya faɗi, take na ji kaina na tsananin sarawa. Jin muryar wanda na ji a cikin waya na dafe kaina, wani zazzaɓi na ji na neman rufe ni. Take muryar wanda ya kira ni daren jiya ya faɗo min. Nan da nan na so maganin duhu, anya ba shi ba ne? Na ce a raina, amma maganar ta fito fili. Ji na Sadiq ya ce, "Waye shi? Wane ne ba shi ba ne?" Ya tsare ni da ido, ko kiftawa baya yi, yana murmushin farin ciki. Kwankwasa glass ɗin motar aka, na kai hannu zan buɗe, ya riƙo ni da sauri. Wani kallo na yi masa yasa ya saurin cire hannunsa, kamar wanda wayar wuta ta kama sa. Ina buɗewa jikina har rawa yake yi. Ganin Mina, "A'a mutuniyar ke ce, baki je makaranta ba ne?" Tsaki ta yi, "Ni ce nake cikin damuwar rashin ganin ki, ashe kina nan kina soyewa ko?" Na yi murmushi, ya buɗe mota ya fito. "Baki faɗa min nan zaki zo ba, ai da na taho da ke." Mina ta rare sa, na yi saurin kallon sa. "Dama kun haɗu ne?" Ya yi murmushi, sai na tuno ai ya ce min ya je school bani na. "Mu je cikin rigimatu." Ta yi gaba, na kalle sa, "Wato ba za ka fasa ba ta bani ba ko?" Haɗe hannuwan sai, "I'm sorry please, kin ji?"
On my knees, yana ƙoƙarin saka gwiwarsa, na dakatar da shi. Surayya ta fito da wayata, gashi anti ana ta kiranki, Anti Nadiya wai sa. Na dakatar da ita dan na ji sunan da za ta kira, kada Sadiq ya ji. Suka gaisa ta wuce. Ƙara kira yayi. Na kalli Sadiq da ya kafe ni da ido. Hello, zan kira ka, na ce. Da sauri ya dakatar da ni, dan Allah ki daina wahalar da zuciyata haka, kin ji? Zan iya zuwa wajenki? Eh, shikenan. Na ce a gaggauce na kashe, jikina na rawa. Tunowa da muryar da na ji ɗazun a wayar Sadiq mai matuƙar kama da wannan. A gaggauce muka yi sallama da Sadiq, tsoron kar wanda na ce zo ya taho ya same sa su haɗu. Sadiq kuwa kishi ne tunnuƙe sa, tabbas ko ya tafi zai dawo, dan ya ji alamun da namiji Nadiya ke waya, kuma so yake ya kama ta. Ya ɗaga mata hannu, ita ma ta ɗaga masa, tana kallon irin kallon tuhumar da yake yi mata. A fili ta ce rigimamme, ya shiga ita da mota. Shiga gida na yi, zuciyata na tsananta. Bugun zuciyata na tsananta. Kallo ɗaya zaka yi wa ƙwayar idona ka tabbatar da ina cikin ruɗani. Dukansu a falon Umma na tarar da su. Yadda na shiga yasa suka yi shiru da hirar. Ke me haka kike wuri-wuri kamar kin yi ƙarya? Ko da yake ƙaryar kika yi min Nadiya, kuma baki taɓa min ƙarya ba sai yau, amma ina so ya zama na farko ya zama na ƙarshe, tunda kin ce ɗan ajin ku ya rasu kike kuka, ashe ƙarya ne. Ke kaɗai kika san kukan me kike yi, amma kar ki kuma. Jikina ya mutu, na sunkuyar da kai kamar ƙasa ta tsage na shige. Nake ji don kunya, ina kallon Mino tana gintse dariya tana kallo na. Hararta na yi, na ya fito ta da hannuna zan shiga ɗaki. Muka ji sallamar Abba mu, zubewa muka yi duka muna gaishe sa. Ya amsa cike da kula, na yi hanyar ɗaki. Mino ta miƙe za ta biyo ni, Abba ya dakatar da ni. Ke Nadiya, wai wane ne yake zuwa zance wajenki a mota? Anguwa ta ɗauka 'yar ɗana haifa, an ce har sauke ki ake a mota. Yaushe kika zama haka? Shi wanda yake zuwa wajen naki ɗan waye shi? Idan da gaske yake ya turo iyayen shi. Ai magana kuma kika faɗa min gidansu na yi bincike. Na sunkuyar da kaina ƙasa na ce Abba dama ya ce min yayansa ya zo gari da za su je wajenka. Ina gama faɗa na shige ɗaki ina rufe fuska. Surayya ta ɗaga hannu sama cike da farin ciki, alhamdulillah. Ni ma yayata za ta yi aure, kai wannan abu ya min daɗi. Abba harara ta yi, Umma kuwa murmushin farin ciki ta yi. Kaga ja'irar yarinya da baka tambaye ta ba. Da dai sun zo mu yi zuru-zuru. Abba murmushi ya shige ɗakinsa. Umma ta bisa. Sagir, yanzu ka yi azama don Allah ka shirya ka je wajen yarinyar nan ku daidaita ga baki ɗaya. Na ƙosa in ga an yi abin nan an wuce wajen, amma ja'irin ƙanin nan naka shi ma inda gaske ne a tura gidansu yarinyar nan a aurar da shi mu huta da shaƙiyanci. Sadiq ne ya sallama idanuwansa jajir ya shiga, dukkan su suka haɗa baki. Ɗan halak ka ƙi ambato angon Hajja, cewar Momi cikin sigar tsokana. Yar dariya ya nemi waje ya zauna yana ƙoƙarin ɓoye damuwar da ke zuciyarsa wanda gaba ɗaya ƙwayar idonsa ya nuna. Sagir ya tsare sa da ido. Ba za ka yi min oyo da sannu da zuwa ba? Ya na ganka cikin wannan yanayi? Kai da zaka zo kana farin ciki, ina jiran ka ka zo ka zaɓar min kayan da zan saka. Yau ne rana ta farko da yayinka zai je gaban budurwa. Sai lokacin Sadiq ya yi ‘yar dariya, ai dole in zaɓa maka, ji nake kamar na bi ka yaya, sai dai akwai wani patrol da zani. Sadiq ya ɗan ware ido, patrol kuma? Ka samu aikin ɗan sanda ne ko soja? Fuskar da iska ya sunkuyar da kai yana wasa da yatsunsa, ya ce wajen surukarka zan koma, don ina ji a jikina akwai wani da take bibiyar ta, bisa alamu tana ɓoye min, tamkar yana damunta, dan ni na san ni take so, kuma ta min alƙawarin kasancewa da ni har ƙarshen rayuwarta. Ina so na je na same su ne don na kankara masa warning, idan ya ƙi na san yadda zan yi da shi. A fusace Sadiq ke magana. Tsaki Hajja da Mummy suka yi, Hajja ta ce kai gafara can ka tafi, tunda tana son ka mene damuwa, ai in mace tana son ka baka da wata damuwa dan wani na bibiyar ta, in har fa ka yadda da ita ka yadda da kanka kuma. Sagir ya ja gauran numfashi, kai Sadiq yanzu me abun damuwa, come on ka kwantar da hankalinka, tunda na zo garin nan ba zan bar garin nan ba sai an gama komai, ko da wani abu ya taso min yanzu, taso mu je sama ka zaɓa min kayan da zan sa. Wallahi na ƙosa na ganta, gabaki ɗaya gabana faɗuwa yake yi kamar haɗuwar farko za mu yi da ita. Sadiq dariya ya ƙyalƙyale da shi duk da yadda yake jin tsananin kishi a ƙasan zuciyarsa game da Nadiya. Amma furucin yayansa ya sa shi dariya. Riƙe hannu suka yi a tare suna tafiya. Sagir ya sargafo hannunsa ta kwankwason Sadiq suna taka matakala.
Hajja ta girgiza kai, ƙwalla ta ciko idanunta. Allah kar ya kawo abin da zai shiga tsakanin zumuncin waɗannan yara. Mummy ta amsa da amin. Ni duk na ƙosa su ajiye mata su ƙulla zumuncin su tsakanin matansu kamar yadda suke ƙaunar juna. Allah ya sa su auro mata na gari. Amin. Yanzu dan kin ji muryar yayan Sadiq shine gaban ki ke faɗuwa, kina jin kamar irin muryar waccan guy ɗin ko? Ba yayan Sadiq ba ne wannan, wani ne daban Nadiya, kuma ina ji a jikina wannan mutumin alheri ne. Ina son ki da shi, amma mu yi addu'a. Cewar Mino tana ƙasa da murya cike da nutsuwa. Dariya ta bani, oh su Mino kamar ta Allah, ji yadda kike yi kina kwantar da kai. Ni fa bari ki ji, na riga na samu muradin zuciyata. Wato Sadiq, wannan mutumin abin da yasa zan saurare sa kawai shine saboda na riga da na amsa masa. Yanzu kuma wulaƙanci babu kyau. Amma ina zuwa zan saita masa hanya don na tabbatar mutumina kishi yasa ya bugi mota. Na ga yadda ya ja ta da ƙura. Na tanadi kalaman lallashi kawai don na san rigimar Sadiq kamar ɗan yayi haka. Zai ta sani ya yi ta zuba min shagwaɓa yana haɗa ni da yayansa. Taɓa baki Mino ta yi. Shi kuma yayin nasa saboda bai da aikin yake biye masa, kamar yadda na ga kin haukace a kan sansa. Anya Nadiya, kar fa wannan ya zo ya doke Sadiq iya soyayya ki mance da shi. Zaro ido na yi haɗi da dafe ƙirjina. Tabɗi jam, bana ji a duniyar soyayya akwai wanda ya kai Sadiq iya kalamai na lallashin mace. Uwa uba na lamshe ido na take na tuno da yadda ya rungume ni jikinsa yana sarrafa harshena. Me yasa abin ya ƙi fita daga zuciyata ne? Nake tambayar kaina. Na fara nisa cikin tunanin Mino ta daka min duka. Dalla malama, tunanin me kike yi? Ko na sosa miki inda yake miki ƙaiƙayi ne Juliet? Na lumshe ido na ce, kamar kin sani wallahi gaba ɗaya ji nake wani iri, wannan fitar da zan yi kamar na ci amanar masoyina ne. Wannan mutumin ya takura wa rayuwata wallahi, amma na san yadda zan yi da shi. Mino bata ce komai ba, ta miƙe ta buɗe wardrobe ta ciro wata abaya baƙa da ɗan kwalinta da igiyar ɗaurewa a ƙugu. Ta ce, wannan nake so ki sa don yana miki kyau. Na taɓe baki na janyo wayata. In bari na kira masoyi na ji ko ya kai gida lafiya. Can ta matse miki dai Nadiya, kuma dole ki fita in mutumin nan ya zo. Sadiq na tsaye gaban yayinsa wanda ya sha farar shadda da baƙar hula. Dara aikin shaddarsa baƙi, yana ɗaura agogon hannunsa. Ya ce, yayi babu yar da za ta yi tozali da kai yau bata ji ƙaunarka ta yi mata dirar makiya ba. Ka ganka kuwa? In kamar yau za a ɗaura auren nan. Na tabbata yarinyar nan kyakkyawar fuskar ta kaɗai ta gani za ta ruɗe. Sagir ya yi dariya dimple ɗinsa suka lotsa. Saboda ni yayanka ne shi yasa ka ga kyawuna. Bari na dawo da result in bata amince da ni ba fa. Da ƙofar gidansu zani in kwana ina kuka ina rera mata kalamai na soyayya har sai ta so ka yaya. Sagir ya yi shiru yana kallon Sadiq ya ce, da gaske za ka iya min wannan sadaukarwar? Sadiq ya jinjina kai. Yaya, zan iya sadaukar maka da komai a wannan duniya. Sagir ya yi karaf ya ce, banda budurwarka don kana matuƙar santa kana ji da ita, na tabbatar ba za ka iya bani ita ba. Cikin sigar wasa ya yi magana. Sadiq zai yi magana kiran wayar ta shiga wayarsa. Ya kalli wayar take ya tuno da yadda muka rabu, ya tuno da yadda nake waya a gabansa. Gaba ɗaya yanayi na ya nuna rashin gaskiya ya ce, ayya kaga yar halak ita ke kirana yanzu kana zancen ta. Sagir na tsaye gaban miro yana fesa turare. Ya juya ya ce, to ɗauka mana, kaga tafiya ta, sha soyayya lafiya. Yayi ka gaishe min da antina ka bata labari na. Cikin ɗaga murya yake magana sannan ya haɗa ransa yayi shiru. Na kalli sashen Mino na ga ta haɗa gira sama da ta ƙasa. Na yi mata gwalo cikin wani salo mai haɗe da kisa. Na shagwaɓe, haba masoyina, na fa ji kana magana da yaya normal, amma ni gashi ka yi min shiru a waya. Kai mun magana mana, ka tafi ka bar ni da kewarka. Ransa duk ya ɗan ɓaci, na sosa masa inda yake masa ƙaiƙayi. Ya ce, ke da kika ƙosa na tafi ki ci amana ta. Na ware ido na miƙe na zauna, gabana na faɗuwa. Yadda ya yi magana nan da nan jikina ya soma rawa. Tunda muke bai taɓa ɓata min rai ba sai da ya kai wa jikina hari. Gashi in yau na ɓata masa rai, zuciyata na a zanzana. Na ji kamar na fashe da kuka. Take na tuno da wayar da na yi a gaban Sadiq. Tabbas wayar mutumin nan ta ɓata masa rai. Haushinsa ya kama ni yasa na ɓata wa masoyina rai. Shikenan ka yi haƙuri ka ji, ba zan sake ba. I promise.